Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu masu sauraron mu, barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon labarin namu. Kuma kafin na gabatar da sunan labarin, ina son na sanar da ku cewa marubuciyar wannan labari ta sadaukar da shi ga Hajiya Habiba Muhammad domin ta nuna godiya da kuma jinjina bisa irin kyautata da take a gare ta. To dama Hajiya Habiba dai mutuniyar arziki ce, kuma ba iyaka marubuciyar nan kaɗai take yi wa wannan bajinta ba. Mu ma nan mun samu albarkacin hakan kuma muna gwangwajewa da irin alkairanta, don haka babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ƙara girma, Allah ya ƙaro dubun nasarori da darajoji, Allah ya raya iyali, kuma Allah ya ji kan magabata. Hajiya Habiba, muna godiya. Bayan haka, ni kaina na sadaukar da karanta wannan labari ga Lubna Sufiyan, abokiyar aiki, bisa murna ƙaruwa da ta samu na ɗa namiji. Lubna, Allah ya raya, Allah kuma ya bada lafiyar shayarwa. Sauran mata masu juna biyu ma muna fatan Allah ya sauke ku lafiya, Allah kuma ya inganta muku ya ba ku lafiyar shayarwa. Wannan labari dai labari ne daga Khadija Candy, kun san mun kwana biyu ba mu karanta labarinta ba. Dalili ta tsinduma tsindin a kasuwanci, yanzu harka take ba kama hannun yaro. Na gaya muku tana sai da kayayyakin gyaran ɗaki, kicin, zannuwan gado, gasu nan har da kayayyakin sakawa, leshi, takalma. Hajiya Kandi dai bata tsaya a nan ba. Ta zama hajjaji dumu-dumu a harkar kasuwanci, shi sa yanzu rubuta labarin nata sai mun yi da gaske. To, gashi dai yau Allah ya nufa ta kammala labarin Abokin Rayuwa, kuma insha Allahu za mu karanto muku shi. Kamar yadda ta ce a labarin, ta ce a labarin nan ya zo da sabon salo, akwai abubuwa da yawa a ciki, sai mun taru mun yi haƙuri sannan za mu iya isa gurin da nake son mu je. Na san halinku, abu kaɗan ku fara attacking ɗin mutum. To Allah ya sa ma Khadija ta san halin kowa, don haka ku bi ta a hankali. Ta ce abu a sannu har a kai inda ake son zuwa. Sannan ta ƙara da cewa na fara rubuta labarin nan ne tun kafin na rubuta Huriya, Wani Gari da kuma Taƙi Zaman Aure, amma Allah bai bani ikon kammalawa ba sai yanzu. Allah ya ba mu ikon amfana da darasin da ke ciki, to amin. Lallai wannan idiyar daɗaɗɗiya ce, tunda kun ga mun karanta Huriya tun yaushe, muka karanta Wani Gari, muka karanta Taƙi Zaman Aure, duk fa sai da ta fara rubuta wannan labarin kafin shi. Lallai ku gyara zama, tunda har ya jinkiri littattafai uku suka fito a bayan shi, kun san cewa Khadija ta tara ilimomi a cikin wannan labarin. To kada dai in cika ku da surutu, bari mu tsunduma cikin labarin gadan-gadan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Abokin Rayuwa kashi na ɗaya. Kaina na ɗaga sama ina kallon baƙin hadarin da ya fara sako da ruwa, iska mai ƙarfi na kaɗawa kamar za ta tashi gari. Mami! Mami! Ah! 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 Ƙasa na da kaina na kalli saitin da ɗana yake, wanda ya kasance autism. Sai ihu yake yana murza idanu, wanda nake kyautata zaton ƙasa ce ta shigar masa. Hawaye ne suka sako min tare da gumi, duk kuwa da kasancewar iska ce ke kaɗawa ta ko'ina. Amma zafin naƙudar yadda zan haifa ya tare duk wani jin daɗi da zai raɓe ni a lokacin. A hankali na dafa bangon da ke gabana na jingina, sai kuma na silale ƙasa na zauna. Sai ruwan sama ya fara saukowa, ɗana ya fara ihu na fitar hankali. Naƙuda ta sallamo min da gaggawa. Gani ya fara min nisa, numfashina ya fara yin sama. Babu kowa a tare da ni, babu wanda ya ce, "Emily, ki yunƙura za ki iya." Babu mai faɗa min haka ake yi, ba haka ake yi ba. Ban da gatan da wani zai damu da ni, balle ya kai ni asibiti. Zan iya haihuwa da kaina ko sai an sake fasa ni an yi min CS kamar wancan karan? A haihuwar ɗana London, haihuwata ta fari. Jin wani azababben zafi ya ratsa marata zuwa cinyata ya sa ni ihu da dukkanin ƙarfina a gurin da babu mai cetona. Sannu, me ya same ki? Ko haihuwa ce? Me kike yi a nan? Wace ce ke? Na ji wata sabuwar murya. Idanuwa na suka yi arba da wata baƙuwar fuska da ke duƙe a gabana yana leƙenta a fuskar. Saukar ruwan sama da kuma zafin naƙuda ba su bani damar tantancewa ya tsuguna a gabana ba. Na miƙa hannayena duka biyu na riƙo hannayen shi ina numfashi da kyar. Azabar naƙuda ta hana ni magana. Subhanallahi, Kiristan ce ke? A ƙoƙarinsa na zare hannunsa daga nawa, agogon hannunsa ya zame ya tsaya a hannuna. Sai na jimƙe agogon da ƙarfi ina nishi mai ƙarfi. Akwai wanda kika sani a nan kusa? Na girgiza kai alamar a'a. To ni kaf a duniyan mawa na sani, balle kuma na kusa da ni. Oke, zan kai ki asibiti yanzun nan. Ɗanki ne wancan?
Kai kawai nake iya ɗaga masa. Ne dai burina a taimake ni a raba da abin da nake ji a yanzu. Da alama maji ƙarfi ne, domin cak na ji ya ɗaga ni yana istighfari. Astaghfirullah, Allah ka yafe min, ba da niyya na taɓa ta ba. Ya saka ni a motarsa. Bai damu da lalacewa da jikina yi ba, bai damu da ihun da ɗana yake kamar zai fasa kunne ba, bai damu da bambancin addininmu ba, bai duba talaucina da arzikinsa ba. Haka ya ja mota da ƙarfi yana tuƙi yana min sannu. Ya haƙuri, mun kusa ƙarasa asibitin. Kai ka ce ni ɗin ‘yar uwarsa ce. Ƙarar buɗe ƙofar ɗakin da take ciki ne ya dawo da ita duniyar tunaninta. A hankali take shafa tsadaddan agogon da ke hannunta mai ruwan zinari, hawaye masu zafi na sauko mata. Emily, da ɗaga kai ta kalli mai kiran sunan nata ta cikin madubin da ke gabanta. Da sauri ya ƙaraso kusa da ita ya tsaya yana kallonta. A cikin kallonsa akwai tashin hankali, akwai ƙauna, akwai tsoro, akwai fargaba da suka rufe shi lokaci ɗaya saboda ganin hawayenta. Risinawa ya ƙasa yayin da take zaune a gaban madubi mai cike da kayan kwalliya. Fari ne, mai yalwatacciyar baƙar fuska mai kama da baƙin hadari. Kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci annuri da fara'a da ba su da muhalli a fuskarsa. Sai dai kuma shi ɗin kyakkyawa ne, namiji ne mai ƙiran mazaje. Sarƙar cross ce a wuyansa irin wadda ke wuyanta. Bambancin tashi da tata, tata ƙarama ce, tashi kuma babba ce, wadda ta cika ƙirjin nasa da ke ɗauke da zanen tatu. Duban sai kai kan agogon da ke hannunta, a take ya ƙara haɗe rai. Har zuwa yaushe zaki daina ɗauko agogon nan da ke tuna miki rayuwar baya? Ta kalle shi da idanuwanta masu matuƙar kyau da ɗaukar hankali, da bakin da ya daidai da tsarin fuskarta ta furta, har zuwa lokacin da zan iya manta alheri. Ta mai da dubanta gurin agogon da take jinsa kamar shi ɗin rayuwarta ne a lokacin da mutuwa ta so ta kusanto ta. Kowaye mai wannan agogon yana da kirki, yana da tausayi, yana da kyakkyawar zuciya. Shi ɗin ya bambanta da sauran musulmi. Zabura ya kamar zai dake ta, cikin ihu ya rufe ta da faɗa. Babu bambanci a tsakaninsu, babu bambanci tsakanin kowane musulmi. Kin gwada ɗaya, kin gwada biyu, kin gani, ba kya buƙatar wani ya baki labari. Me a cikin kanki? Me yasa kika kasa manta rayuwarki ta baya? Kina da komai yanzu, ba ki buƙatar kowa. I'm here for you and I love you. Ya rungume ta daga tsayen da yake, sai ta fashe da kuka ta riƙe shi sosai. Bayan ta ya shafa yana mai da numfashi a hankali tare da rarrashinta. Kina da duk wani abu da kike mafarkin samu a yanzu, babe. Kina da luxury home and cars. Kina da komai, babe. Dagowa ta daga jikinsa tare da share hawayenta. Ta buɗe aljihun madubin ta saka agogon. Ta miƙe tsaye ta shiga ban ɗaki ta wanko fuskarta. Ta cikin madubin da ke ban ɗaki take kallon kanta. Ta canza, halittarta ta sauya, halinta ya sake, kyanta ya ninku, kyan jikinta ya bayyana. You can do this, Emily. You have to do this. Ke ɗin a yanzu Emily ce, ba Aisha ba. Jaruma ce ke, ba kya buƙatar kowa a kusa da ke. Ta faɗa wa kanta domin ƙarfafa wa kanta gwiwa. Dama waye zai ƙarfafa mata idan ba ita ɗin da kanta ba? Turawa sukan ce, "When you have no one to push you, push yourself." Taka ta baya tana ci gaba da kallon kanta, sannan ta ɗauke idanunta ta kalli ƙofar ban ɗakin. Ta sauke ajiyar zuciya ta nufi ƙofar ta buɗe ta fita. Gaban madubin ta sake zama ta fara shirya kanta. Har ta yi kwalliya ta gama, Vito bai ce mata komai ba. Yana zaune ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Wayarsa a hannunsa, sai dai duk abin da take jajayen idanunsa suna kanta. Gurin da ta ware tufafin da za ta saka ta nufa, ta ɗauka ta nufi wani ɗan ƙaramin ɗaki ta canza tufafin. Sannan ta fito tana gyara gashinta da ke haɗe da gashin doki, wato attachment. Kin yi kyau, ya faɗi yana nufar gurin da take tsaye. Ta yi kyau kam iyakar kyau. Kyawun da ya wuce a mata kallo ɗaya a ɗauke ido. Yadda aka tsara halitta fuskarta da ƙira jikinta, kai ka ce ita ta yi wa kanta. Ban san me yasa kika dage sai kin yi aiki ba. Ban san manufar da kike son cimma ba. Na wadata ki da kuɗi. Ban san me hana zuciyarki nutsuwa da hakan ba. Arzikin da zaki je nema a wurin bai taka kara ya karya na arzikin da na aje miki a nan ba. Amma dai ko me zan goya miki baya, saboda ina son ki, ina son farin cikin ki sosai. Magana yake yana zagaye ta kamar mai tantance komai na jikinta. Ba arziki nake nema ba, so nake ne kawai na rayuwa irin na sauran mutane. Ka canza ni, kuma na canzu. Na watsar da komai, ina rayuwa ne irin na mutane. Kar ka ji tsoro. Ya tsaya daidai fuskata hannun fashinsa yana gauraya da nata. Vito bai san tsoro ba, amma shi tsoro ya san Vito.
Shi yasa idan ya gani yake ɓuya. You belong to me, kar ki manta da wannan. Ya sumbace ta. Wish you all the best. Fatan ki fara aiki a sa'a. I love you. Good luck on your new job. Ya mata murmushi kaɗan. Ya shafa fuskarta sannan ya ɗauki hannunsa ya fice. Tsaye ta yi a gurin na wasu daƙiƙu, sannan ta busar da iska bakinta ta nufi wayarta da jakarta ta ɗauka, ta fice daga ɗakin zuwa ɓangaren da ɗanta yake. Turhan. Baka tafi ba har yanzu? Ya miƙe tsaye yana kallonta idanuwansa a raunace, fuska ɗauke da damuwa. Ammi, sai kuma ya kasa furta komai saboda yadda ta tsare shi da wani irin kallo na horo daga uwa zuwa ga ɗanta. Zaman ka ba shi da amfani a nan. Ka san ba zan taɓa barin ka kwana a gidana ba. To ba amfanin ɓata wuni. Ya buɗe baki sai kuma ya maida ya rufe. A hankali ya taka zuwa kusa da mahaifiyarsa. Ammi, I'm sorry. Na yi nadama, kin sani. Na tuba, ki yi haƙuri ki yafe min. Ya durƙusa a ƙasa ya riƙe hannayenta. Me zan yi ki yafe min, Ammi? Me zan yi ki yadda na yi nadama? Nadamar ka ba za ta ɓata abin da ka gyara ba. Ni ban ƙullace ka da komai ba. Kawai alaƙa ce irin ta da na yanke. Ami, me zan yi ki fahimci na yi nadama? Me zan yi ki yafe min? Ina cikin damuwa. Ina cikin matsala. Na yafe maka, Turhan. Na daɗe da faɗa maka. Ba irin wannan yafiya nake so ba. Irin wanda idan zan bar ƙasar nan kike kewata, idan na zo ki riƙa murna da zuwa na. Mu zauna mu hira, mu yi wasa da dariya. Ammi, me zan miki ki min irin wannan yafiyar? Ya tambaya yana shirin fashe mata da kuka. Zan maka irin wancan yafiyar da kake tsammani ne, only if Aisha ta yafe maka. Ya girgiza kai. Ammi, karki haka. Idan kika alakanta yafiyarki da Aisha, to ba za ki taɓa yafe min ba. Domin ban san ina Aisha take a yanzu ba. Ban san inda zan ganta ba. Ammi, idan kika yi haka biki min adalci ba. A take ta daka masa tsawa. Kai ka yi min adalcin kenan? Saboda kai yarinyar nan ta bi addinin Musulunci. Duk wani gata da na so ne mata na addinin Musulunci ka ture. Duk wata shimfiɗa da na yaye mata damuwar da wani ya saka ta a ciki ka naɗe shimfiɗar ka jefar. Na shirya zaman mata uwa saboda bata san wannan gatan ba. Duk wani buri da nake da shi a kanta da kanka ka ruguza shi. Aikinka da yadda ka riƙe ta, yadda ka wulaƙanta ta, ya goge duk wani karatu da na shimfiɗa a cikin kanta cewar musulmai halinmu ba ɗaya ba ne. A ranar da ka sauke ta garin nan, da idona na ganta a bakin coci tana roƙon su taimake ta, saboda tana ganin mu musulmai mun gaza. Turhan, ka sa Aisha ta ji cewar mu musulmai ba ma iya ƙaunar wanda ya shigo musulunci. Ka saka ta ji cewar ba mu da kirki. Da ƙarfi da yaji kun cire mata son addinin musulunci. Da ƙarfi da yaji kun nuna mata tubabbe ba shi da gata a addinin musulunci. Duk wani buri da nake da shi a kanka da ita, ka rusa shi. Ka zaɓi masarautarku, ka bi mahaifinka. To ka dane maka me? Ammi, kamar kin fi son ai. Bai ƙarasa ba ta wanka masa mari. Na fi son Aisha da kai, Turhan. Haka ne, ba kai ƙarya ba. Harshenka a daidai yake. Da ka riƙe ta yadda na so, wataƙila da riƙon zai iya zama min silar shiga aljanna. Duk wani hali da ta shiga ko za ta shiga, kai ne sila. Ba ni ne sila ba. Ami, ba ni ne mijinta na farko ba. Kuma ba mata wulaƙancin da kike tunani ba. Yadda kike ɗaukar abin bai kai haka ba. Ya faɗa yana hawaye, shi dai ƙoƙari kawai yake ya fahimtar da ita kuma ya wanke kansa. Sai ta nuna masa ƙofar fita falon. Tashi ka fice min daga falo. Ai ƙasar nan bata cikin riƙon ubanka ko? Iyakar mulkin sarautar ku da ikon ku ya tsaya a Sudan ne. To tashi ka koma can, ka riƙe sarautarka da matarka da ƴan uwanka da mahaifinka, ni ka banni da nawa. Ya miƙe tsaye kai a ƙasa ya fice daga falon. Ami ta bi shi da kallo har ya fice. Sannan ta juya ta kalli Amal da ke tsaye a stairs tana kallon abin da ke faruwa. Ami, da dai kin yi haƙuri, na ga. Ami ta kalle ta fuskar ta babu alamar wasa. Idan kika furta wani abu akan matsalar nan, to za ki haɗa kayanki ne ke ma ki bar min gidana. Sai ta rufe bakinta da sauri ta juya ta koma sama. A mota Turhan ya samu ya jingina kansa da stiyari. Gaba ɗaya ya ma rasa me yake masa daɗi. Wayarsa ya ɗauka ya amsa kiran da ke shigowa yana gyaran murya domin damuwa ta gama cinye ƙarfinsa. Hello? Sai aka amsa masa daga ɗaya ɓangaren. Hello, Turhan, ya gida? Lafiya ƙalau. Ashe ka shigo ƙasa? Ɗazu nake ji a gurin Uzi. Haka ne, amma dai yanzu zan koma. Why? Ba daɗi. Aliyu, har yanzu babu wani abu sabo. Ami ta ƙi karɓa ta. Ga damuwar abubuwa da yawa sun rufe ni. Na rasa me yake min daɗi.
Har yanzu babu labarin Aisha? Babu. Kuma yau Amma ta tabbatar min da ba za ta yafe min ba, sai Aisha ta yafe min. Ban san inda zan ga Aisha ba. Ba na jin fa tana raye. Domin da tana raye, neman da kai mata da yadda aka zuba kuɗi, da yanzu an gano ta. Nema ta gurina ba wani labari gaskiya. Ina ganin abin da zai fi, ka koma, nan da kwana 2 idan na duba time ɗin da ya fi, sai ka dawo mu je tare mu samu Amma mu rarrashe ta. Wataƙila za ta yafe maka. Abu ne da kamar wuya. Ta hau sosai, ta yi fushi Aliyu. Kar ka karaya, za mu samu kanta insha Allah. Bayan mu kaɗai ne za mu tafi ba, sai mun gayyaci mutane. Ka yi magana da amininka ku tattauna. Idan kun yi shawarar da kuke ganin ya kamata mu shigo ciki, sai mu shigo. To Allah ya sa ta yafe min. Ko da ta yafe min ɗin, dole zan ci gaba da neman Aisha. Don ina da buƙatar ganinta, ina son ganin. Ya yi shiru bai ƙarasa ba. I will call you back. Okay. Aliyu. Ya sauke waya tare da buɗe bakinsa ya karɓi plantain ɗin da Sultana take kai masa baki. So kike ciki na ya fashe ko? Ta yi dariya tana jan hancinsa. Eh, so nake cikin ka ya ƙato kamar nawa. Ya saka waya aljihu ya kai hannunsa ya shafa cikin nata. Ai da ba za ki zauna da ni ba. Amma yanzu saboda kin ga saurayi kyakkyawa son kowa kin wanda ya rasa, shi yasa kike zaune da ni. Ta buɗe baki. Sai ka ce ba ni na sa kai kyau ba. Kamar na aure ka ai ba haka kake ba. Amma ina auren ka kai ƙiba ka ƙara kyau. Ya zagaye cikinta da hannayensa. Ke ma dai kin ce na ƙara kyau. That mean ina da kyan tun farko. Shi yasa kika ruɗe kika ce sai ni. Ta kai masa yakushi a fuska sai da ya ɗan matsa baya yana dariya. See this girl. Za ka yi latti fa. Ka tafi ko in kira momi in faɗa mata. Sai na ce mata ke kika riƙe ni kika hana ni tafiya aiki. Kin ga idan ta min faɗa sai na rama a kanki. Juye da shi ta yi ta fara tura sha sai da ya fita daga falon dan dolansa. Ni da gidana a riƙa korata? Ka dame ni ne. And point of correction, gidana ne ba naka ba. Dawowa ya kusa da ita ya sumbace ta ya shafa cikinta. I love you, sai na dawo. Ai min addu'a mai ciki. A take ta kai masa rankwashi a kai, sai ya zuba da gudu gurin motarsa yana dariya. Allah ya kiyaye ya tsare min kai ɗan kyakkyawa na. Amin ‘yar kyakkyawa ta. Ya ɗago mata hannu ta ɗaga masa, sannan ya shiga mota ya yi addu'a, ya yi mata ki, ya yi hon. Mai gadi da ya kasance Inyamuri ya buɗe masa gate ya fice, zuciyarsa cike da so da ƙaunar matarsa. A hankali ta tura ƙofar ɗakin da ɗanta yake ciki ta shiga. Sautin dariyarsa ya saka ta farin ciki tun ma kafin ta ƙarasa gurin da yake zaune. Vito ya juyo ya kalle ta, ko kaɗan babu murmushi a fuskarsa. Sai ka rantse da Allah ba shi ne yake wa London wasa yana dariya ba. Kallonta yake ta ƙaraso kusa da shi. Gurin da ɗanta yake zaune ta rage tsayi, ta kai hannu ta shafa fuskarsa. Shi kuma ya kai hannu zai shafa fuskarta sai ta kauce ta yi saurin miƙewa tsaye. A nan ma dai da kallo ya bi ta. Wani irin so yake mata wanda ba zai iya ɗora shi a mizanin awo ba. Ƙarfe nawa za ki dawo? Ta kalli agogon hannunta. Ban sani ba sai idan na tafi. Kar ki zauna da yunwa. Idan babu abinci a can ki faɗa min, zan aiko a kawo miki. Ta kalle shi kawai ta ɗauke kai sannan ta sakar wa ɗanta murmushi. Ta sake rage tsayinta tana kallon ɗan. London, zan fara aiki yau. Ba zan wuni a gida ba, kai kuma za ka wuni da Chidinma, Yonani. Bata rufe baki ba ya girgiza mata kai ya ɓata fuska zai yi kuka. Ni ba na son zama tare da Chidinma, ina son zama tare da Uncle Vito. Ta saka hannayenta biyu ta riƙe fuskarsa tana masa magana a hankali, domin ƙaramin abu ne ya burkice mata a take. Uncle Vito zai fita yana da aiki, amma idan na dawo zan zauna tare da shi. Vito ya amsa mata yana kallon gefen fuskarta. Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, amma kana da gurin zuwa. Ba ƙaramin abu ba ne London ya sake jiki da mutum. Ya fara cewa baya son zama gurin naninsa, so let him be with me. Ko kuma ke ki fasa tafiya aikin ki kula da shi. Ta cire hannunta daga jikin ɗanta ta miƙe tsaye. Ka zauna da shi, ni zan tafi. Ta juya ta nufi ƙofar ɗakin ta buɗe ta fice. Da kuzari ta fito cikin gidan ta nufi gate, mai gadi ya buɗe mata ta fita. Tafiya sosai ta yi sannan ta samu tasi ta shiga, sai da ta zauna sannan ta faɗa masa gurin da zai kai ta. Direban ya saka sauti mai daɗi ya yi ƙasa da volume ɗin yana tuƙi a hankali. Idanuwanta ta maida gefen titi tana kallon hanya da ababen hawa da kuma shagunan da suka yi ma hanyar ado. Sai dai gaba ɗaya hankalinta yana wata duniya da ta kasa manta da mutanen cikinta da kuma rayuwar da ta yi a ciki. To fa, Bana Khadija ta zo da sabon salo, ko da yake dama ta sanar da mu. To da fatan za ku biyo ni domin jin mai labarin ya ƙunsa. Mun gode muku da jimirin saurare.